Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Jinin Mu Ɗaya na marubuciya Nabilan Silab Antin S&S a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Umar Ɗan Zaki TV. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu tare da na mana subscribing da liking da kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A hankali take takunta na nutsuwa, tana tafa kanta a ƙasa, tana tunanin wannan hali da suke ciki na talauci akan ₦100 an koro ta daga Islamiyya. Gashi a ajin sauka take, amma akan bata biya ₦100n ba ta sati da suke kaiwa an koro ta a gaban ɗalibai. Duk da ba ita ɗaya hakan ya kasance da ita a yau ɗin ba, amma hakan ta kasance da ita fa ya fi a ƙirga, tun da wani jarabin na rayuwa yakan same su ne a daidai lokacin da ba su da yanda za su yi. Ta goge hawayen da ya biyo mata kuncinta, tana tuno mahaifinta. Yanzu hakan yana can bakin gate yana gadin gidan hamshakin mai kuɗi, amma ga gidansu can yau babu abincin dafawa, dan da za ta fito ma garin kwaki ta jika ta sha. Haka da safe kafin ta tafi boko, ko ta sha ba siga da kosan ₦20. Ta ja tunga a daidai ƙofar gidansu, tana karewa katangar gidansu kallo da take dab da rushewa. Ta ƙasa ce kuma yar dab take ba tsayi, akan hango su in aka miƙa kai daga waje. Ta ji ina ma tana da wata babbar kadara ta saida ta taimaki yayanta da yayanta da ke fita da ko ya taya babansu lalubo na kaiwa baki a halin da yake ciki na sanyin karatun jami'a, amma abu ya gagara. Tana matuƙar tausayin ya Mus'ab wanda yake son ta sosai, yake ji da ita, ya fi ta shan wahala a yanayin rayuwa da kuma yanayin karatun da suke. Shi ya gama sakandare, ta gaba ce dai ta kasa samuwa ba kuɗi. Kan ta ji a bayanta, ta waigo da saurinta, ta ga ashe saurayinta ne Kamal, wanda take matuƙar so, amma ya Mus'ab bai san ganin ta da shi. Ta rasa dalilin sanakin da yake wa Kamal din. Ta saki fara'a tare da juya ta dawo gare shi tana faɗin, "Dan halak, yanzu nake tunanin ka, yaro dan kwalisa." Kamal yayi fakin na lifan ɗinsa yana faɗin, "Bari ke dai ta waje na, wallahi Anta Amina ce ta aike ni wani guri, shi yasa baki ji ni ba, ba kuma ki ganni ba da safen." Ta harɗe hannayenta a ƙirji tana kallon sa, tana jin wata wutar sansa na ƙara shigarta. Tana son Kamal, yana burge ta sosai. A tun farkon haɗuwar su ma ita ta fara kamuwa da son sa. Ta sha bakar wahala kafin ta same shi, Allah ne ya taimake ta da shi ma ɗin yana son ta. Da ta yi son maso wani. Ya hura mata iska a idanunta yana faɗin, "To kallon mu, zaki fara ƙare min kallon naki ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Kyanka nake kallo, Kamal. Ana cewa ina da kyau, amma ni kam na fi ganin kyanka ma a kaina, ko dan kai yaro dan kwalisa ne." Ta ƙarashe maganar tana murmusawa. Kamal ya dariya har da buga kafa yana faɗin, "Ke fa ta waje na akwai fasa kai, amma ai ke ta daban ce. Wallahi kina da kyau, shi yasa na manne miki, nake kuma kishin na ganki da wani, saboda idan na rasa ki ai ne babu asara." Ta dariya tana faɗin, "To ai kai ne na ce ka turo magabatan ka kaki, kana ta min yawo da hankali. Ni kuma na gaya maka baba ya ce aure zai min tunda ina ajin ƙarshe na sakandare, saura na watanni ne kandi, gara tun wuri ka fito kafin baba ya bani wani." "What?" ya faɗa da sauri da daga murya. "Wallahi Salma, in har kika auri wani ba ni ba, mutuwa zan yi, ko kuma in bagarin, dan ba zan iya zama in ga bakin ciki da takaici ba." Ta rausayar da kanta tana kallon sa kawai. Ita ma a ranta addu'a take akan Allah ya sa shi ne mijinta, dan tana masa mugun san da ya fi nashi ma. Ya katse mata tunanin da ta tafi da cewa, "Ya na ga idan ki kamar kin yi kuka, me yasa ki ta waje na?" Ta yi saurin girgiza kanta tana faɗin, "Ba wani kuka da ne, kawai dai bacci nake ji ni, shi yasa ma na da wuri, kaina ke ciwo, ba a tashe mu ba ma na taho." Ya ce da ita, "Allah sarki, ta waje na, sannu kin ji, ko in kama miki kan naki ne?" Ta waro ido waje tana faɗin, "A nan ɗin a titin mutane na wuciya a ƙofar gida ka taɓa min kai tab." Ya dariya ce, "To me, ba matata bace? Kuna da matsala Hausa, soyayya da ku akwai ƙarancin wayewa. Wallahi ni ba na son wani ɓoye ɓoye ko yawan jin kunyar nan ta ke. Ni fa ko runguma ta kama zan miki a ko ina ne, ba ruwana. Shi yasa Tura da Laraba ke burge ni. Wallahi duk lokacin da kika zama matata, a can zamu zauna." Ta ce, "Ina ne can?" Kai tsaye ya ce, "Turai mana, UK zamu je, ko Australia, ko Paris, ko London, ko India, ko Spain. Ke ko ina na je ni fa gida ne, saboda ina da abokai a can suna karatu, wasu na aiki." Ta gyaɗa kai ta ce, "To yaushe za mu yi auren, Kamal?" Ya ja karan hancin ta sai da ta ja baya da sauri, don ba ƙaramin aikinsa ba ne ba ma ya kai mata kisa ƙofar gidan nasu. Ya ce mata, "Ke kam ta waje na kin fiye zancen aure da yawa. Please ki ajiye maganar aure a gefe, ba yanzu ba, sai mun yi karatu mai tsayi, mun samu aiki mai kyau, mun yi kuɗi, sannan mu yi aure, mu challe ƙasar waje mu huta. Dan kin san wani abu ma?" Ta girgiza masa kai. Ya ci gaba, "Wato ko mun yi aure fa ba za mu haihu da wuri ba ta waje na, saboda haihuwa da wuri ga ma'aurata na kawo aure cikas a rayuwa, bare ma in masoyan na son juna." Ta zaro ido waje tana mamakin sa, bata san harkar turawan nan nasa ya kai nan ba. Shi ko ya ci gaba da batunsa bilhaki Da gaskiya, a in mun yi aure sai mun yi kamar shekara 7 ko 10 ko dai irin 5 haka, sannan za mu doshi hanyar samu cikin ma. Ta kama baki tana faɗin, "Inna lillahi, ba da ni ba Kamal, wannan ba sunna za mu raya ba kenan, haukan Yahuda za mu je yi. Ka manta faɗa Annabi da yake cewa ku yi aure don ku hayayyafa saboda ranar gobe kiyama in yi fahari da ku? To ina dalilin da zai sa in biye maka na rasa 'ya'yana, sai na tsofe a ce ba damar haihuwa? A'a, ban yarda ba, ni na fi son da na yi aure da na samu ciki, saboda a hanyar aure aka same ni, dole in su haihuwa ni ma." Ya ce, "To in har Kamal ne kuwa ba zai haihu da wuri ba in yi aure, gara ma tun wuri ki sani." Ya ja mata tsaki tare da haihuwa kan lefan ɗinsa sabo gal da yayar ta sa ta siya masa tun fara karatunsa na jami'a. Ya gaba abinsa ko wai ko ta bai ba. Ita ko abin ma dariya ba ta, saboda Kamal mutum ne mai ɗabbaka abu tun kafin ya faru, yanzu zai mai da shi kamar ya faru. Gashi da zuciyar tsiya, ga halayen Yahudu da Nasara da yake da su, da san fafa da nuna shi wani ne. Abu guda zuwa biyu da ya fi burge ta da shi: gayu, kwalisa, tsafta, iya kalamai na sace zuciyar mace. Ba daga nan ba kam ya ci rututa. Ta yi murmushi tana bin ƙurar mashin ɗinsa da kallo, don har ya ɓace wa ganinta ita ma ta shige gida abinta. Bacin ranta ya gudu da ta dawo da shi na halin talauci da take tunowa da suke ciki. Tana shiga ta tare da ummanta a zaune ta rabka tagumi akan kujera yar tsugunno. Da sauri ta ƙara sagun umman ta tana faɗin, "Umma, lafiya kuwa? Kin yi tagumi kin tafi tunani, ina ta sallama ma baki ji ni ba, me ya faru uwata?" Salma akwai san iyaye sosai da tausayin su. Umman ta kakaro murmushi ta ce, "Salma, ya na ganki a wannan lokaci alhalin lokacin tashin ku bai ba?" Salma ta ce, "Wallahi umma, dawowar dole ce nan da kika gani, akan ban ba da ɗarin kuɗin sati ba aka dawo da ni gida, kuma dama kin san an saba da a ce ina yawan biya ma, na san Malam Ado ai ya ɗaga min kafa, to amma satin baya mafa ban biya ba, sai Malam Hamisu ne ya biya min, yau ko baya gurin da aka zo kora. Dan Allah umma, me ya same ki na ga kina cikin damuwa haka?" Umman tata ta ce, "To zaman nan da kika gana yunwa ce fal a cikina, dama kin san ban ci da rana ba, sannan ga daren ma zai zo babu abin da za mu girka, dan garin tuwon da ya ragu bai fi in yi talge da shi ba, na rasa mafita ne. Kuma yau malam ba zai shigo gidan da wuri ba, domin ya ce min yau mai gidan da yake gadi a gidan zai dawo daga ƙasar waje, kin ga kuwa ba zai samu sukunin fitowa da wuri ba. Ke nufi tausayi Salma, ba ki da jimirin yunwa. Fata na Allah ya sa yayanki ya kalato mana wani abun, ko dankali ma siya mu dafa mu ci har zuwa safe." Salma ta goge hawayen da ya taho mata na tausayin umman ta ta ce, "Komai zafi maganin sa Allah umma, fata na kullum in ga wani cikin ni ko ya Allah azurta a gaba, hankalinku ya kwanta ku ji daɗi, wallahi ina tausayin ku." Umman ta murmusa ta ce, "Na sani Salma, ai ban yi haihuwar banza ba, yara na masu jin ƙai ne, shi yasa kullum nake muku addu'a kada ku taɓe, Allah ya buɗa muku a gaba ko wahalar ku ta ragu." Salma ta ce, "Amin umma, yanzu ya za a yi kenan?" Umman ta ce, "Tashi zaki ki je can gun malam ɗin, ki same shi a gidan, ki gaya masa halin da ake ciki, idan yana da wani abun ya baki ki kawo a yi girki." Salma ta miƙe a gaggauce tana faɗin, "An gama umma ta, bari na je, Allah ya sa in je a sa'a a samu." Umman ta ce, "Amin dai." Sai da ta yi addu'ar fita daga gida ta fice da kyakkyawar zuciyarta da take cike tab da tausayin iyayenta. Tana tafi tana addu'a akan Allah ya sa tana da rabon yin arziki a duniya, ko Allah ya sa ta samu ladan iyayen nata. Har ta je gidan da mahaifinta ke aikin gadin tana wannan tunanin. Ta tura gate ɗin a hankali ta shiga, ta zauna akan ɗan bencin da yake gun bakin ɗan ƙaramin ɗakin da ke gab da gate ɗin. Zaman jiran zuwan malam ɗin take, don a tunaninta ko ya kewaya toilet ne. Bata fi minti 5 ba sai gashi kuwa da buta a hannunsa. Yana ganin ta ya murmushi yana faɗin, "A uwata, ke ce kika zo?" Ta yi murmushi ta ma ta ce, "Ni ce baba, zuwan na dole ne wallahi. Umma ce ta taso ni wai yanzu in gaya maka babu abin da za a dafa a gidan, idan akwai wani abu a gunka ka bayar in kai mata." Ya zauna a kusa da ita da yake bencin dogo ne, ya hau zura hannu aljihu yana faɗin, "To to, ai ko kin zo a sa'a. Dan ɗazun nan mai gidan ya dawo ya biya ni albashi na na wata 2 har ma da ɗori. Mutum mai kirki ya gunguje ni, ina ta tunanin zan baki kuɗin ankon sauka ma da na allon zayyana idan na da an jima gidan." Ta yi dariya mai tattare da farin ciki har da ajiyar zuciya ta ce, "Ashe ya dawo kenan baba, amma fa ya daɗe a can ƙasar wajen, wai kasuwanci yake a can ɗin ne?" Malam ya girgiza kansa ya ce, "Ina fa kasuwanci, yana tare da ɗan uwansa ne da yake baya da iyali, shi yasa yake daɗewa a can." Ta yi saurin kallon baban ta ce, "Kai baba, na ga tsoho ne amma bai da iyali duk girman gidan nan?" Ta faɗa tana ƙarewa ƙaton gidan kallo. Malam ya ce, "Kai ya ai Alhaji bai taɓa haihuwa ba Salma, gashi tsufa ya zo masa, ga dukiya ya tara, amma Allah bai bashi haihuwar ba, kuma Allah ya ta jarabta shi da matan aure, kowace ba dan Allah take aurensa ba, shi yasa ya haƙura da yin auren gaba ɗaya, tunda likitoci ma sun ce masa ba zai taɓa samun rabo ba." Ta ya mutsa fuska ta ce, "Allah baba, zancen likita fa ƙarya ne, tunda ba faɗar Allah ba ce, kawai dai ana yarda da su ne." Malam ya ce, "To ya za a yi?"
Ai sun fi ƙarfin mu ne, ba ma ganewa, sai fatan Allah ya sauka kawai. Maza tashi ki je ki kai mata kafin na zo. 1000 da ya bata ta linke ta riƙe ta gama hannunta, ta miƙe tsaye tana shirin masa sallama ta tafi, aka danna hon a waje. Da sauri babanta ya barta ya tafi je wangale gate, motar ta shigo. Ganin baban yana yi wa wanda ya shigo sanne da dawowa ya sa ta gane kenan mai gidan ne. Tausayi baban nata ya bata, wai kamar ita babanta mai gadi ne kai. Ta kau da wannan damuwar, ta rankwafa ta gaida mamallakin motar da ya shigo. Ganin ya sauke glass yana kallonta kallon tsabta ƙurilla har ta ji ta tsargu. Ya amsa gaisuwar tata yana murmushi ya wuce ta kawai. A yanda ta gan shi a yau shine gani na farko da ta taba masa, sai labari kawai da take ji gun babanta, sai maganarsa da ake a gari na irin dukiyar da ya tara. Ta kau da batunsa ta fice tana yi wa babanta sallama. Malam Habu, mahaifin Salma, ya dawo kan benci ya zauna tare da kunna gidan rediyo Aminci mita 300.9 domin ci gaban al'umma, saboda yana son ya ji shirin Siyasa Rigar Yanci na jagoran shirin, wato Aliyu Safiyanu. Ganin Alhaji Mansur ya nufo shi da fara'a ya sa ya saurin rage sautin rediyon yana faɗin, "Alhaji, barka da dawowa. Da ka tsaya ne na zo, wani abin za a yi maka ne?" Alhaji ya ƙara so ya tsaya kusa da shi da murmushi kan fuskar sa ya ce, "Zuwa da kai ya fi aiki, ba sai na zo ba, tambaya ce ta kani." Malam ya hau gyaɗa kai, To madalla, Allah ya sa na sani." Alhaji Mansur ya cire medical ɗin idon sai ya ce, "Wata yarinya na ga ta fita, ɗiyar waye haka?" Da sauri cikin rawar jiki malam ya hau magana da rawar baki, ya yi zaton laifi yayi ko Alhajin zai tuhume shi ya ce mata yake kaya da baya gari. "Wallahi diyata ce ta ciki na, sako ta zo karɓar wa ummanta, yau ne zuwanta na biyu gidan nan." Alhaji ya yi murmushi ya ce, "To hakan ya yi min daɗi, faɗuwa ta zo daidai da zama. Yarinya ta yi min ne, ina ganin kamar za ta iya zaman aure, tana da nutsuwa da tarbiyya, alamu sun nuna hakan. In har za ka yarda ka bani ita, to ina son ta da aure, kuma a satin nan nake so a ɗaura auren. Amma in har kai ko ita ba ku aminta ba, to a bar ma maganar, kada a ja ta ta yi nisa, ba na son in ga a dalili na wani ya takura sam." Malam ya gwage haƙorinsa masu goro da wawulo, ya hau dariya yana so sakiya ya ce, "Haba haba, ai Alhaji, hana ka Salma tamkar yin butulci ne a gare ka, san ba zan ki haka ba, me zai hana? Ai aure ne, ba a san me Allah ya hukunta ba. Ni kam na amince, ita ma ba na jin za ta ki, saboda babu wanda na yi wa alkawarin bashi aurenta, haka ita ma bata kawon kowa ba, kada ka damu, kamar ka samu ka gama." Alhaji ya dariya ya ce, "Alhamdulillah, ai kuwa zan maka abin alkhairin da ba za ka manta da shi ba tun da ka faranta min rai. Na gode, ina jiran sakamakon ta bakinta zuwa gobe." Yana gama faɗin hakan ya juya ya shige ciki. Shi ga malam koma hakan benci ya zauna, rediyon ma kashe ta saboda farin cikin da ya ziyarce shi. Tabbas wannan shi ake kira da tsuntsu daga sama gashashe. A lokacin da Malam Habu ya isa gidansa, Umma ya tara a tsakar gida tana tankaɗe, a gefenta ga murhu nan da tukunya da ta ɗora a kai, ruwa har ya kusa tafasa, wuta na ci saboda yanda itacen ya kasance bushashe. Ta amsa masa sallamar tasa tana masa sannu da zuwa na yanda ya shigo ya zauna kusa da ita akan wani dutse da ke yajiya a gefe guda, wanda yana zama yana faɗin, "Wash Allah na, wash Allah, ni ji kamar Yamu da Hawwa'u dan Aisha da Abdulkarim, Allah nawa annabi na." Dariya ta ne ya katse shi, ya ji mana faɗin, "Kai wallahi malam ka bani dariya yau, kuma gajiya ta saka ka tuno kakanni da iyaye, sannu dai." Yayi dariya yana kallon ta ya ce, "Ka ji ki Hadizatu, da ba na tuno su ne? Kin manta duk sallah ta sai na saka sa addu'a ta, kawai dai gajiyar ce da take na kurkusa ta yasa na ambato su." Ta miƙe tsaye ta je ta kawo masa ruwa na randa a kwanon sha, ta durƙusa har ƙasa ta bashi, ta koma ta zauna tana faɗin, "Sannu malam, duk saboda mu kake cikin wahalar nan, Allah ya biya ka da aljanna, Allah ya hore wa yaranka su yi maka kai ma." Ya yi murmushi yana faɗin, "Ke ban da ke Hadizatu." Ta yi murmushi ta ce, "Ban cire kaina ba, amma dole kai ne farkon yi malam, ni dai fata na ka kasance mai musu addu'ar." Ya katse ta da faɗin, "Ai kukan mu ya ƙare Hadizatu, Allah ya dube mu, yata ta yi kasuwa, babbar kasuwa ma kuwa, saboda yau Allah ya dube mu ya yanta mana ita." Cikin mamaki ta ce, "To ka ce akwai labari kenan akan Salmar?" Ya murmusa yana ƙoƙarin shan ruwa yana faɗin, "Mai daɗi ma kuwa, ke da je ki talgen nan ki zo ki sha labari mai daɗi, na san ke ma za ki farin ciki da samuwar labarin nan." Ta miƙe tana ɗaukar tiran tana faɗin, "To malam, bari na zo dai." Ta shige madafi ta ɗauko babban robar da take yin damun garin talgenta a ciki ta zuba, ta ɗebo ruwa ta dama shi, ta je ta buɗe tukunyar da take ta tafasa, ta yi talgenta cikin nutsuwar ta har ta gama. Malam na zaune yana jiran taron safari tas idan ya tuna abin da ya kasance shi da Alhaji a yau. Ita Salmar ma ba ta gidan, tana can shago sayayyar kayan da Umma za ta yi miya da su, su manja da magi da kayan miya busasshe Umma ta aike ta ta siyo. Sai da Umman ta kammala tsaf kana ta da kusa da malam kan kujera ya tsugunno ta zauna tana faɗin, "Ga na malam, ba na labarin abin da ke faruwa na sha." Malam.
Ya murmusa tare da gyara zamansa akan dutsen da yake kai, ya fara da faɗin, "Wato zuwan da Salma ta yi a ɗazun gidan da nake aiki, Alhaji ubangidana ya ganta, ya yaba da hankalinta, har ma ya roki arziki guna kan na bashi aurenta, yana son ta, amma fa in har ta amince, in dai bata amince ba ba zai takura ba, saboda haka zai haƙura, saboda ya ce baya so a takura wa wani a kansa. Kin ji adalci." Tun da ya fara bayaninsa Umman ta fara murmusa, zuciyar ta cike fal da farin ciki. Sai da ya gama batunsa ya ƙura mata idanu don son ya gano ta ji daɗin magana ta aminta ita. Yanayin da ta nuna na walwala ya faranta ransa, don ya san da ta ɗaura fuska ba za ta wanye da kyau ba, tun da in har uwar ya ta so abu to abu na yiwuwa, in ko uwa ta ƙi abu tabbas ko an yi bai zuwa ko ina. Haka diya ma ba ta son abu in dai ta ga uwarta ba ta so. To amma tun da malam ya ga umman ta hau fara, ya ji zuciyarsa ta sanyaya, ya jira ya jin ta bakinta kuma. Umma ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Kai, amma na ji daɗin wannan abu, tabbas kukanmu ne ya zo ƙarshe. Allah ne ya kawo ƙarshen wahalar mu, domin zan so in ga Salma na aure a gidan hutu. Sai dai abu guda da zan ji babu daɗi a kai shine ba zan ga 'ya'yan Salma ba a duniya." "Kamar yaya? Kan me zaki ce hakan?" Malam ya tambaya. Ta ce, "Ba an ce alhajin baya haihuwa ba?" Malam ya girgiza kansa yana faɗin, "Kada ki yi la'akari da wannan, saboda komai ainihin Allah ne. Likitoci sun faɗa masa hakan da dama, kuma aurensa huɗu kowace haka ta gama zama bata taɓa koda bari ba. Amma ki sani komai na Allah ne, babu abin da Allah bai juya lamarinsa akai. Dan kin ga dan uwansa da ke ƙasar waje shine babba, haka yayi tsawon shekaru bai samu karuwa ba da matarsa, sai daga baya Allah ya bashi yan biyu, kuma shi ma a farkon likitocin ai cewa suka ba zai haihun ba. To kin ga ba za mu karaya ba, wataƙila akan yar mu rabon yake." Umma ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Haka ne, to Allah ya sa da ita rabon arzikin haihuwar yake." Malam ya ce, "Amin, fata na dai ki zama mai rarrashinta idan ta ki auren, don ko ba ta so sai an yi shi. Ba zan ma gaya masa kan ba ta so din ba, saboda hanyar arzikin mu ce ta zo. Kina dai ji a jikinki Hadizatu yanda muke zanuwa da talauci. Wata 2 ne bana kama ko sisi saboda Alhaji baya ƙasar, bai san halin da nake ciki ba, tunda bai tafi da niyyar zama ya daɗe ba, ashe jinya ya sha har aiki aka yi masa. To kin ga dai dole ne mu yaƙi talauci idan hanyar yaƙar ta zo mana, dan talauci masifa ne. Ki san yadda zaki diyarki ta so bawan Allah nan dan Allah." Malam ya faɗa yana mai tausasa kalamai. Umma ta dariya, tausayi malam ɗin ya bata ganin yadda ya hakikance da san abin. Ta ce da shi, "Zancen ka haƙƙun malam, talauci bai ba, ko annabi ai ya ce mu nemi tsari da shi. Insha Allahu kwa zan yi iyayi na in ga Salma ta so wannan lamari." Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Bari na fita na je masallaci, magariba ta kusa. Akwai wannan buzun da ke aikin kwana da yau da ya ji alhajin ya da gari, shine yau zai kwana a gate." Malam na fita, Salma na shigowa. Umma ta tare ta da faɗin, "Amma fa kin daɗe, layi ne a shagon?" Salma ta yi dariya ta ce, "A awon layi Umma, kawai mun dan tsaya da Kamal ne a bayan layi, haɗuwa muka a hanya. To dama mun dan samu saɓani, yana fushi da ni, amma ya huce ma, na bashi haƙuri, dama ni ce ne masa laifin." Umma ta ƙura mata idanu, ta ma kasa ce mata komai, saboda a yanzu dai haushin Kamal ta fara ji. Gara ma a baya ita ke hana Mus'ab ɗin yi wa Kamal wulakanci saboda ba su sani ba ko shine mijin nata. To amma a yanzu tunda Salma ta yi miji, dole ta taka wa soyayyar tasu burki da kanta. Umman ta ce wa Salma, "Maza da kamun daddawa da kayan miyan, ki haɗa komai sannan ki zo, ina son magana da ke." Jikin Salma a sanye ta ce, "To Umma." Har ta gama komai ranta na mata ayyana ayyana akan maganar da Umman ta ce za su yi, tsoron ta kada maganar Kamal za ta yi mata. Wai Allah, Allah ya sa dai ba cewa za a yi ta cewa Kamal ya turu ba, da kuwa sun kawo mata tsaiko da shi, dan alamu sun nuna Kamal bai da niyyar aure a shekaru kusa. Shi kansa ma ya sha gaya mata, shi yasa yake cewa ta dage ta karatu mai zurfi ta yanda in sun yi aure a gaba za ta yi aikin gwamnati. Sai da Umman ta kwashe tuwo a mazubin da suke zuba, ta zuba musu abu nasa a kwanan da aka ware masa, ta zuba malam, kana ta ɗauke komai a gun murhun ta baiwa Salma guri da za ta yi miyar. Dama haka suke, ita idan ta yi tuwo, Salma kuma ta yi miyar. Wata ran takan hutar da Umman ta yi duka ma kawai. Da Salma ta haɗa komai na miya tukunya, ta tsaida ruwan miya, ta iza icen ta hura, sai ta nufi ɗakin Umma tana faɗin, "Umma, mi sallar magariba tunda na ji an kira, ko kuma mu yi maganar in ba mai yawa bacci?" Umman da ke zaune a bakin yar katifar ta ce, "Mu yi maganar tunda ba wata mai yawa bace, ai ba a shiga sallar ba." Ta zauna a gefen katifar ta tattara hankalinta ga Umma. Umma Hadiza ta ce, "Salma, wace ce ni a gurinki?" Salma ta ce, "Mahaifiyata ce wacce nake matuƙar so." Murmushi Umman ta ce, "To shawara zan baki a game da batun da mahaifinki zo mana da shi a kanki. Fata na Allah ya sa ki dubi muhimmanci na, ki ɗauki shawarar tawa, saboda ni dai ba zan so in ga in kin takura ko kuma an matsanta miki akan abin da ba kya so ba." Salma ta ce, "Ni wallahi na matsi ki faɗa Umma, ki bar Wani kwane-kwane ko me kika ce zan bi shi, zan kuma ɗauka, in dai zuciyarki za ta sanye akan haka, sannan in za ku so haka. Umma ta gyaɗa kanta, ta san dama can Salma mai biyayya ce, ba ta da zafafa abu. Umman ko kai tsaye ta ce, "So nake ki rabu da Kamal." To ma sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da danna mana liking, subscribing da comment da kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To masu sauraro, duka duka nan shirin namu zai daga aya a cikin wannan littafi da muke karanto muku mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, mai suna
Jinin Mu Ɗaya.
Wanda ni jagorar shirin da nake karanto muku, Nabila Ali Tudun Wada, nake muku ƙara tuni akan ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun